A shirin namu na wannan mako muna tare da manyan baƙi. Daga gefe na na hannun dama na farko muna tare da Malam Yushau Aliyu, masharhanci kan al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da suka shafi tattalin arziki. Barka da shigowa.
Barka mu da warhaka.
Sannan kuma har ila a gefe na dai na hannun daman na can ƙarshe muna tare da Sheikh Hussein Zakariya, limamin masallacin Banex a nan birnin Abuja. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Abubuwan da za mu duba a wannan mako abubuwa ne da suka jima suna zama babbar matsala a arewacin Najeriya. A lokuta da dama ana alfahari da hayayyafa, ana alfahari da yawan al'umma, ana alfahari da yawan 'ya'ya. Bari mu fara da kai, malam. Musamman akan fake da addini a tara 'ya'ya a ce ai akwai kissosi ko kuma hadisai da suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ko hayayyafa yi alfahari da ku. Amma a zahiri in mun duba abin da ke faruwa yanzu, ana batun yawan al'umma da za ta amfani al'ummar kanta. Me ya kake kallon wannan yadda mutane ke samun saɓani kan yadda ainihin lamarin yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu shakka tun daga farkon duniya har ta, zuri'a ko ‘ya'ya wato ni'ima ce, kyauta ce daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga bayinsa waɗanda ya zaɓa, waɗanda yake so. Domin ba kowa ba ne yake haihuwa, mace ko namiji. Waɗansu na haihuwa, waɗansu ba su haihuwa. Haka Allah ya tsara duk abin da za a yi. Sannan ‘ya'ya kuma abin alfahari ne ga iyayensu da danginsu. Amma ba kuma kowaɗanne ‘ya'ya ba ne ake alfahari da su. ‘Ya'ya na gari, wato lafiyayyu, masu basira, masu ƙarfi, masu arziki, masu mulki a hannunsu, iyayensu sukan yi alfahari da su, da danginsu, har ma da ƙabilunsu, kai har ma da ƙasashensu idan haka ta faru. Domin kowane uba ɗa ne da, kamar yake kowace uwa ‘ya ce da. Amma ana son ‘ya'ya waɗanda yake masu amfani, waɗanda yake suna amfanar kansu kuma su amfani al'ummarsu, kuma su zama hanyoyi na alkhairi ga al'ummarsu baki ɗaya. Waɗannan ‘ya'ya su ne ake so, irin su ne manzo Allah ce ku yi aure, ku hayayyafa domin in zama ina alfahari da ku gobe kiyama. Allah ba zai alfahari da bawansa ba, manzo Allah ba zai alfahari da ƴan ƙwaya ba, ba zai alfahari da ƴan daba ba, ba zai alfahari da ƴan sara suka ba, ba zai alfahari da ƴan banga ba, ba zai alfahari da mashaya ba, ko kuma ainihin ƴaƴan abin nan gagara, ba zai alfahari da su ba. A'a, don haka mutum ba shi yakan zaɓa ma ‘ya'yansa abin da za su yi ba, amma yana kuma taimakon su su kai ga abin da za su zama mutanen kirki. Saboda haka abin yana farawa daga iyaye ne tukunna kafin ‘ya'yan.
A galibi mutanen da suka zauna arewacin Najeriya kafin yau sun fi mutanen da ke zaune a cikinta yawan iyali. Idan ka ɗauki mutane kamar gidan da na fito akwai yara 40, har yanzu cikin wanda aka haifa cikin 40 ɗin nan ba mai 20. To kuma a cikin 40 ɗin nan kowa ya yi karatu kuma kowa yana da sana'ar da yake. To idan ka koma kuma bayan su waɗannan, za ka iska cewa a tarihin ɗan adam abin da yake a ciki shine tun da ɗan adam ya fahimci cewa a dole ne ya nemi abin da zai ci, ya kuma gane dole ya tanaji, ya kuma fara samun sana'an farko da Allah ya bashi shine farko ya je ya nemi abincin da kansa daga abin da Allah ya tsara. So sai ya haihu, sai kuma ya ga to ai yanzu dole ya ciyar da wasu. Saboda haka har ya gane ya yi gona. To a wannan gonaki duk waɗannan mutane suna tafiya da 'ya'yansu ne kamar yadda malam ya bayyana, suna musu tarbiyya akan abin da suke. Wasu kuma suka zaɓi kiwo, saboda haka duk abin da suke akan kiwo ne. To lalacewan ya haɗu da wato buɗewan duniya, kamar yanzu abin da ake ce ma digitalization, wanda duk tattalin arzikin duniya ya zama abin da ake ce ma digital economy, wato da ka latsa da ka gani. Yanzu a nan inda muke magana da kai zan siyi kaya daga wata ƙasa kuma a kawo min kayan wanda ba haka yake ba. To al'umma sai kasance tana da buƙatar ilimi na ɗaya kenan, da kuma Shi kuma ilimin nan ba zai samu ba sai abin da malam ya maganan su a farko sun samu, sannan ilimin a zo wajen inda za a neme shi. To al'ummar Arewa, idan ka kalli kowane ɓangare nata, sai ya kasance akwai wasu abu da suka yi ta ginuwa ba a farga da su ba. Wasu suna da alaƙa da al'ada, wasu suna da alaƙa da addini. Na wanda suke da alaƙa da al'ada shine kasancewan mutane da dama, in ka tuna a shekarun baya har an samu mai ɓarayi waƙa, kuma duk daban ɓarayi yake zuwa ya yi musu waƙa a cikin dajijjika, kuma suna alfahari da haka. Kuma waɗannan daban ba daban arziki ba ne wanda aka yi an ta samar da wasu mutane a irin wannan dabobi. Saboda haka waɗannan mutane da aka samar a dabobi sai ya kasance ba su da iyaye, ba su da gari, ba inda za su. To waɗannan mutane suka dawo cikin mutane, suka haɗu da mutane daga ƙauye, shi ma na ƙauyen ya fito ya samu na birni, ya kuma zo a birnin ya haɗu da irin abin da birnin ke ciki. Saboda haka ya zamana sai aka samu al'ummar da ta koma suka guji ilimi na farko wanda aka saba. Saboda a ilmance a da kowane zuriya akwai malamin da ke tarbiyyanta wanda mutane suka sa, yanzu ba haka yake ba. Na biyu kuma a gwamnatance an samar da muhallai na ilimi. To su kuma wanda aka ta kawa suka yi ta ba da ilimin nan, akwai waɗanda ba su cancanta su ba da ilimin ba sun shigo cikin mutane. To su ma sun ba da gudunmawa. Sai na babban su a cikin al'umma shine shigowan irin wannan siyasa wanda ba a fahimce ta ba, kuma matasa suka ga al'umman da ta saba da sana'o'i, sai aka zo aka ɗibi matasa aka zo aka zuba su a wani abu da ba su san abin da za su samu a cikin shi ba, kuma suke abin da suka ga dama, wanda ya haifar da mahukunta su samar ma da irin waɗannan matasa makamai domin su rinƙa kare su. To irin waɗannan kariya da suke samu sai suka bar sana'o'insu. Bayan sun bar sana'o'insu, su kuma waɗannan bindigu da suka iya da kuma sauran waɗannan abubuwan sai suka zama annoba a tsakanin su kansu waɗannan matasa, sannan suka fito da shi. Amma in ka ɗauki gaba ɗaya gaba da haife-haife, wanda ya fara samar da barazana ga yawan haife-haife a duniya wani malamin addini ne a Ingila wanda ake ce mishi Reverend Father Malthus, wanda ya kawo cewa al'umma za ta iya shiga matsala saboda abin da take samar ma na abinci zai kasa da yawan mutane, wanda wannan bayani ya zo ma duniya a sabon ilimi wanda kuma aka karkasu akan wannan ilimi.
Daga lokacin da alƙalai suka zama ba su da wato adalci a alƙalancinsu, sai an biya su ko an ba su wani abu nan take ko nan gaba, sannan su ɗauki gaskiya su ba mara gaskiya, su hukunta wanda ke da gaskiya da laifin mara gaskiya, to kar ka yi tsammanin alkhairi a wannan al'ummar. Daga lokacin da attajirai suka zama cewar ba sa taimakon waɗanda ba su da, ba su ba da zakka, ba su kyautata ma danginsu waɗanda Allah ya ɗora musu wato nauyin kyautata musu, domin Allah ya ba mutum dukiya ba shi kaɗai ba dukiya ba, kawai ya wakilta shi ne ya sarrafa dukiyar nan ta hanyoyin da ya faɗa masa. Na farko tukunna ya samu dukiyar tasa ta hanyar halal, sannan ya kashe kuma dukiyar ta hanyoyin da Allah ya halatta masa kashewa. Idan ya nemi mulki, shugaba ya nemi dukiyarsa ta yadda ya ga dama, yake haram yake halas, sannan ya kashe dukiyarsa yadda ya ga dama ba yadda Allah ya umarce shi ba, kar ka tsammanin alkhairi a wannan al'ummar. Lokacin da malamai suka koma ba sa koya mutane addini, ba su koya mutane tauhidi, ba su koya mutane mu'amala ta addinin musulunci, suka koma su ma suna neman kuɗi da mulki da shahada da suna da tara mabiya fiye da abin da Allah ya ɗora masu na shiryar da mutane al'ummar, to kar ka tsammanin alkhairi a wannan al'umma. To Najeriya kusan waɗannan mutane guda huɗu ko guda uku da na ambata, shugabanni da alƙalai da attajirai da malamai, idan sun ɓaci, kar ka tsammanin alkhairi a cikin wannan al'umma. Wanda ya yi laifi bai yi laifi ba, don zai iya wanke kansa da dukiyar da Allah ya bashi, ko kuma da barazana ma ya yi laifi amma yana da mabiya da yawa, sai ya turo su su yi zanga-zanga su ƙona dukiyar mutane, tsoron wannan abun sai hukuma ta janye wannan laifin da ya yi, shi kenan ya sha kenan ya tafi abin shi. Saboda haka daga lokacin da aka samu hukuma ba ta wanzar da hukunci akan wanda ya cancanta a yabe shi ko cancanta a hukunta shi, kar ka tsammanin alkhairi a wannan wato al'umma.
To Najeriya tana.